Wannan shirye-shirye na karɓar mulki daga gwamnati mai shuɗewa da kuma irin tarnaƙi da ita wannan gwamnati take sakawa a mataki-mataki daban-daban domin ganin cewa ba a yi wannan misali zaɓe, inda aka sanar da ɗan takarar jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya lashe wannan zaɓe da ƙuri'u sama da miliyan 1,019. Wannan zaɓe ya an samu katafariyar nasara saboda bambancin ƙuri'ar Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ci zaɓe da wanda yake bi masa baya kusan ƙuri'a 130,000 su ne bambancin da yake tsakaninsu. Hukumar zaɓe a ranar 29 ga wata na Maris ta kira taro inda ta ba wa zaɓaɓɓun gwamnanmu da mataimakinsa takarda ta tabbatar da cewa su suka lashe zaɓe, su ne kuma zaɓaɓɓun gwamna da mataimakin gwamna a wannan jiha. Kwana 2 rak bayan an karɓi wannan takardar tabbatar da cin zaɓe da zama gwamna da hukumar zaɓe ta bayar, mai girma gwamna, zaɓaɓɓen gwamna, ya kafa kwamiti na karɓar mulki daga gwamnati mai shuɗewa, wanda abu ne na al'ada, abu ne kuma na doka. Duk lokacin da aka yi zaɓe ana kafa kwamitoci. Gwamnati mai tafiya za ta kafa kwamiti da zai miƙa mulki, gwamnati mai shigowa za ta kafa kwamiti da zai karɓi mulki. Bayan an kafa wannan kwamiti, kwana ɗaya rak bayan kafa wannan kwamiti, mai girma zaɓaɓɓen gwamna ya ƙaddamar da wannan kwamiti a ƙarƙashin jagoranci na. Wannan kwamiti kuma ya bazama aiki, ya yi ƙananan kwamitoci kusan 33. Waɗannan ƙananan kwamitoci an ware musu aikace-aikacen da za su yi, an ware musu wuraren da za su dinga yin taro, an kafa musu shugabancinsu, kuma dukkaninsu sun bazama suna yin aiki. Mai girma gwamna a yayin ƙaddamar da wannan kwamiti na karɓar mulki ya bayyana ƙudurori da kuma aikace-aikace da yake so wannan kwamiti ya yi. A taƙaice, ya nuna cewa wannan kwamiti yana so ya taimaka wajen tabbatar da an samu musayar gwamnati cikin sauƙi, cikin jin daɗi, cikin lumana, kuma a tabbatar cewa da halin da gwamnati take ciki, ina aka tsaya, ina za a ɗora, me ake ciki, me za a ci gaba da yi, a tabbatar an tantance tsakanin kwamitin karɓar gwamnati da kwamitin bayar da gwamnati. Mun ji daɗi matuƙa lokacin da kwana 2 bayan ƙaddamar da wannan kwamiti namu muka ji a labarai cewa ita ma gwamnati mai barin gado ta faɗi cewa ta kafa kwamitin miƙa mulki na mutum 17. Muna murna, cikin murna muka rubuta takarda domin mu sanar da wannan kwamiti cewa to ita ma gwamnati mai shigowa ta kafa kwamiti, kuma ga mambobin kwamitin, gashi kuma muna da buƙata mu yi zama tare da kwamitin gwamnati mai karɓar mulki da kwamitin gwamnati mai ba da mulki domin mu bujiro da tsare-tsare yadda za a gudanar da aikin cikin lumana, cikin sauƙi, kamar yadda ake yin sa ko'ina a duniya, kamar yadda ake yin sa a sauran jihohi a wannan ƙasa ta. Amma bayan mun aika da wannan takarda, maimakon a ba mu amsar wannan takarda, kashe gari da muka aika da wannan takarda sai aka aiko mana takarda daga gwamnati. Ana buƙatar mu aika da sunan mutum uku da za su shiga cikin kwamitin gwamnati. Sai muka ga kamar ita gwamnati bata fahimci me ake so a yi a wannan tsari na karɓar mulki ba. Sai muka ga kamar su so suke yi a yi kwamiti guda ɗaya wanda su kuma suna da kusan kaso 80 na wannan kwamiti, mu kuma muna da kamar kaso 20 na wannan kwamiti. Duk da wannan ba shine abin damuwa ba, babban abin damuwa shine me yasa ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ba aƙidar mu ɗaya ba, ba alƙiblar mu ɗaya ba, kuna jam'iyya daban, muna jam'iyya daban. Jam'iyyar ku aka ce ba a so, aka ce jam'iyyar mu ake so. Tanaje-tanajen da muka yi wa al'umma daban, wanda kuke yi wa al'umma daban. Al'umma sun zaɓe mu, dan me kuma za mu zo mu haɗe mu yi kwamitin karɓar mulki tare? In muka yi haka ya zama kamar waɗanda suka zaɓi wannan jam'iyya kamar mun watsa musu ƙasa a ido kenan. Kuma ayyukan daban-daban ne, aikin mai karɓar mulki daban, aikin mai ba da mulki daban. Amma mun ƙoƙari mu yi magana da su baki da baki, gemu da gemu. Mun yi ƙoƙari mu jawo hankalinsu cewa shi tsarin karɓar mulki fa yana zuwa salo salo kala uku ne. Akwai yanayi da zai zo gwamnati wacce take ci ita ce za ta gaji kanta da kanta. An zaɓi gwamna ya yi shekara 4, an sake zaɓarsa zai sake shekara 4, zai gaji kansa da kansa. A wannan yanayi kwamitin karɓar mulki ko kwamitin ba da mulki babu shi ma.
Saboda gwamnan ne zai miƙa wa kansa da kansa. Akwai yanayi kuma da gwamnati sabuwar gwamnati za ta gaji gwamnati mai ci, amma sabuwar gwamnatin da gwamnatin mai ci dukansu jam'iyyarsu ɗaya. Wannan aƙida ɗaya, alƙibla ɗaya, kundin da suka yi kamfen da shi ma iri ɗaya ne. Abinda Turawa suke cewa manifesto na jam'iyya. Manifeston jam'iyya guda ɗaya ne da shi aka yi kamfen. Saboda haka jam'iyya ɗaya shi ma wannan ana cewa da wanda ya ci da wanda zai tafi, saboda jam'iyyarsa ɗaya, kowa ya kawo mutane a haɗa a yi kwamitin karɓar mulki da bada mulki guda ɗaya. Akwai kuma salo na uku, inda gwamnatin da aka zaɓa da za ta gaji gwamnatin mai tafiya suna da mabambantan jam'iyyoyi. Kamar a yanayinmu, gwamnatinmu ta NNPP aka zaɓa, za mu gaji gwamnatin APC. Saboda haka manifesto ɗin NNPP daban, na APC daban. Abubuwan da muka yi kamfen da su, abubuwan da suka yi kamfen da shi daban. Zancen mu yi kwamitin karɓar mulki da miƙa mulki guda ɗaya mu yi aiki tare bai ma taso ba. Aikinmu zai dinga haɗuwa saboda za su kawo mana abin da suke ganin ya kamata su kawo mana, za mu nemi ƙarin bayani, za mu yi tambaya a nan, za mu nemi ƙarin bayani a nan, shikenan kurin. Amma sai muka ga ba su gane ba. Bayan mun yi wannan magana baki da baki ranar 6 ga wata, sai aka sake aiko mana da wata takarda. Maimakon mu ga fahimtar wannan bayani da muka yi a wannan takarda, sai aka ce da mu ana tuna mana ne mu ƙara kawo mutum uku domin su shiga wannan kwamiti na gwamnati a ci gaba da aiki. Muka jaddada cewa so muke yi da kwamitinmu na gwamnati mai shigowa da kwamitin su na gwamnati mai shuɗewa mu zauna tare, ga abin da muke so mu tattauna. Muna so mu zo da tsare-tsare na yadda za a yi wannan aiki, na yadda su za su tsara takardun miƙa mulki, na yadda mu za mu karɓi takardun karɓar mulki, na yadda za a tsara shi kansa taron rantsuwar gwamna da taron karɓar gwamnati. Duk waɗannan abubuwa ne da sai an zauna, muna yin shirye-shiryenmu, suna yin shirye-shiryensu, sannan kuma a zauna a tsaida shawara. Amma maimakon mu ga cewa an ba da amsa an yadda, sai suka nuna mana cewa ai su kwamitin su ma gwamna bai kaddamar da shi ba, kuma ba za su iya yin komai tare da mu ba har sai gwamna ya kaddamar da wannan kwamiti nasu. Kuma waɗannan musayan gwamnati da aka yi, duka misalan nan guda uku da muka bayar, akwai su a jihar Kano. A shekarar 2003, mai girma gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ya mika mulki ga mai girma gwamna Ibrahim Shekarau. Kwankwaso yana PDP, Shekarau yana ANPP, APP. Daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya. Transition committee na gwamnati mai shigowa daban, transition committee na gwamnati mai shuɗewa daban. Hasali ma Sanata Kwankwaso sanarwa ya sa aka yi a rediyo, aka ga aka kuma rubuta memo aka aikawa duka waɗanda suke a cikin gwamnatinsa cewa kowa ya je ya bawa kwamitin karɓar mulki haɗin kai, baya so wani a neme shi ya ƙi zuwa. Kowa da yake a cikin gwamnatinsa ya je ya ba da haɗin kai. Ya kuma ɗauki wuri ya ba su ofis, ya ce su zauna a nan. Ya ɗauki kuɗi ya ba su na gudanarwa, ga duk abin da ake nema, ga wurin aiki, ga kuɗin aiki, ga kuma umarni an ba wa duka wani naɗaɗɗe ko zaɓaɓɓe da yake a cikin gwamnatin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a bawa kwamitin karɓar mulki na gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau haɗin kai. A 2007 Malam Ibrahim Shekarau ya gaji kansa da kansa, ba a zancen transition committee. A 2011, cikin hukuncin Allah, Malam Ibrahim Shekarau ya miƙa wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso mulki. Aka sake yin kwamitoci guda biyu, na karɓar mulki da na bada mulki. A 2015, shi ne misali na biyu, gwamnatin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ta miƙa wa gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje mulki, dukansu a jam'iyyar APC. Gwamnati mai bari da gwamnati mai shigowa suna cikin jam'iyya guda ɗaya. Kowanne da zababben gwamna mai shigowa da zababben gwamna mai tafiya suka kawo mutane aka haɗa aka yi transition committee guda ɗaya. Saboda jam'iyyar su ɗaya, aƙida guda ɗaya ce, manifesto guda ɗaya da shi aka yi campaign.
Saboda haka kowa aka kawo mutane, aka yi kwamiti guda ɗaya, aka miƙa mulki, aka karɓi mulki. A ƙasa ma duk an yi haka. Na ba da misalai tsakanin Jonathan, tsakanin Buhari, tsakanin Obasanjo, tsakanin Yar'adua da an bayar. To mu a yanayin da muke ciki, yanayi ne kamar lokacin da Sanata Kwankwaso ya miƙa wa Shekarau mulki, ko kamar lokacin da Shekarau ya miƙa wa Kwankwaso mulki, ko kamar lokacin da Jonathan ya miƙa wa Buhari mulki. Yanayin da muke, irin yanayin da muke ciki kenan. Saboda haka kwamitoci ne guda biyu za a yi su domin su yi aiki. Masu haɗa takardun miƙa mulki sun haɗa, su kawo wa masu karɓar takardun karɓar mulki, sannan kuma a ci gaba da aiki. Amma muna mamaki cewa sati 4 bayan Gwamna Ganduje ya sanar da cewa ya kafa kwamitin miƙa mulki, sati 4 har yanzu ya kasa ƙaddamar da wannan kwamiti. Su kuma abin takaici sun ce ba za su yi wata hulɗa da mu ba sai gwamna ya ƙaddamar da su. Ba ma zargin su, tunda gwamna bai ƙaddamar da su ba, an naɗa su amma ba a ba su, ba a sake su ba. Sai an sake su su zo su yi aiki, sannan za su yi aiki. A wannan gabar ne nake so in yi kira ga shi gwamna mai barin gado, lallai lallai ya dubi Allah, ya dubi irin baiwar da Allah ya masa, ya dubi irin karimcin da mutanen jihar Kano suka yi masa, ya bar wannan take-take na lallai lallai sai ya kawo wa wannan gwamnati tarnaki, ya bar ƙoƙarin yin kafar ungulu a wannan tsari na karɓar gwamnati. Injiniya Abba Kabir Yusuf zaɓin al'ummar jihar Kano ne, zaɓin Allah ne. Allah ya zaɓe shi, Allah ya tabbatar da shi, Allah shi ne yake ba da mulki kamar yadda ya faɗa a Alƙur'ani, Surata Ali Imrana, ayoyi na 26, aya ta 26 da aya ta 27. Lallai lallai ya kamata Gwamna Ganduje ya dawo cikin hayyacinsa, ya bar wannan rigima, ya bar wannan ƙulle-ƙulle, ya bar wannan abubuwa da yake ta yi da suka kama da magagin mai mutuwa. Don wannan magagi ne irin na shure-shure irin na mai mutuwa da kuma rashin yadda da hukuncin Allah. Abba ya zama gwamna, za a ƙaddamar da shi, shirye-shiryen ƙaddamar da shi sun yi nisa. Wannan aiki da muke na karɓar mulki, muna tabbatar da al'ummar jihar Kano za mu ci gaba da yin sa a cikin hikima, a cikin tsari, a cikin kwanciyar hankali, domin mu tabbatar cewa duk halin da gwamnati take ciki mun fahimce shi, mun karɓi gwamnati idanuwanmu a buɗe, tare da sanin cewa ga abin da muka karɓa, wanda kuma shine wannan aiki da mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba wa wannan kwamiti. Amma a halin yanzu, bayan wannan kiraye-kiraye da muke ga shi gwamna cikin nuna damuwa da matakai da yake ɗauka na ƙulle-ƙulle da neman yi wa wannan miƙa mulki kafar ungulu, da kuma hana kwamitin da ya kafa ya yi aiki domin mu zauna tare da su mu tabbatar cewa an ci gaba da tsare-tsaren miƙa mulki da karɓar mulki cikin sauƙi, cikin nasara. Mu a wannan kwamiti na karɓar mulki na Injiniya Abba Kabir Yusuf mun ɗauki matakai da za mu fara ƙaddamarwa daga ranar Litinin 1 ga watan Mayu na wannan shekara. Mataki na farko shine za mu kira taro na tattaunawa da dukkanin sakatarori na dindindin na ma'aikatu da suke a wannan jiha tamu, saboda dagewa da gwamnatin Ganduje ko kuma Gwamna Ganduje ya yi na ba zai kaddamar da wannan kwamiti na miƙa mulki ba, da kuma shi kwamitin nunawa da ya yi ba zai wata hulɗa da mu ba ma damar ba a kaddamar da shi wannan kwamiti ba. Mun ga ya zama wajibi mu ci gaba da aikin, mu je mu yi abin da ya kamata mu yi da su, inda sun ba da haɗin kai da waɗanda suke su ma'aikatan gwamnati ne, domin idan ma mun shigo gwamnati tare da su za mu yi aiki. Su waɗannan sakatarori na dindindin za mu yi taro da su ranar Talata 2 ga watan Mayu da ƙarfe 10 a wannan sakatariya ta kwamitin karɓar mulki da take a nan Tahir Guest Palace. Abu na biyu da za mu yi kuma shine, bayan mun yi taro da su sakatarori na dindindin, permanent secretaries, a ranar Talata, za kuma mu yi taro, za mu saka ƙananan kwamitoci guda 33 na wannan babban kwamiti na karɓar mulki. Za mu ba su dama su fara ganawa da tattaunawa da dukkanin shugabanni na ma'aikatun gwamnati a faɗin jihar Kano baki ɗayansu. Za mu faɗi rana da wuri da lokaci da za a yi wannan ganawa, duk za a sanar da waɗannan shugabanni. Na uku kuma, za mu yi ganawa da shugabannin ma'aikata na ƙananan hukumomi 44 wadda ake cewa DPM. Akwai ƙarin bayani da muke nema daga wajen dukkanin DPMs na local government 44. Za mu kirawo su, za mu yi ganawa da su, za mu faɗi rana da wuri da lokaci da za a yi wannan ganawa. Babban dalilin da yasa muke so mu yi waɗannan ganawa guda uku da waɗannan ma'aikata na gwamnati, saboda lokaci yana tafiya. Yanzu muna da kwana 31 rak ya rage kafin a rantsar da mai girma zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. A cikin kwana 31 nan, muna sa ran za mu karɓi takaddun miƙa mulki daga hannun gwamnati mai shuɗewa. Muna sa ran za mu yi nazari akan waɗannan takardu domin mu fito wa da mai girma gwamna mai jiran gado filla-filla abubuwan da zai je ya tarar idan ya shiga ofis, ina aka tsaya, ina za a ci gaba, me ake ciki da sauransu. Wannan shi yasa muke so mu yi wannan ganawa da waɗannan ma'aikatan gwamnati domin tabbatar da an cimma wannan nasara. Mun so a ce da kwamitin da gwamnati ta kafa duk za mu yi waɗannan aikace-aikace, amma tunda sun ƙi ba da haɗin kai, ya ƙi ya ba su dama su ba da haɗin kai shi Gwamna Ganduje. Wannan shi yasa aikin sai an yi shi, tunda an saka mu mu yi shi, mu kuma in an saka mu mu yi aiki, aiki sai mun gabatar da shi. Shi yasa muka ɗauki hanyar gabatar da aikin tare da ma'aikatan gwamnati waɗanda Gwamna Ganduje zai tafi ya bar su, za mu je mu same su. Saboda haka su zo mu fara wannan aikin tare da suna sanin halin da gwamnati take ciki kafin a shiga cikin gwamnati. Ina so a wannan dama, a wannan gaba, in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa da yarda Allah subhanahu wata'ala, wannan aiki na canza gwamnati daga gwamnatin mai shuɗewa ta Ganduje zuwa gwamnati mai shigowa ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, za mu ci gaba da yin sa cikin hikima, cikin nasara. Za mu tabbatar an karɓi mulki cikin sauƙi, cikin lalama, cikin nasara, domin a fara gabatar da ayyuka na alkhairi da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta tsaro, gwamnatin Kwankwasiya ta tsaro, gwamnatin NNPP ta tsaro wa al'ummar jihar Kano. A ƙarshe, ina ƙara jaddada godiya ga dukkanin 'yan jarida da suka halarci wannan taro. Ta hannunku kuma ina so in ƙara miƙa godiya a madadin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ga dukkan kafatanin al'ummar jihar Kano domin goyon baya da haɗin kai da addu'o'i da ake ta yi mana. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.